Me yasa Allah za ga a cikin Qur'ani da ya fara kawo matsalar zina, bai fara kawo namijin ba, sai kawo, sai ce azzaniyatu wazzani, mazinaciya da mazinaci, fajlidu kullu wahidin minhuma mi'ata jalda, musu bulala 100. Sai aka fara kawo mace saboda ita ke fara ba, ita ke kawo abubuwa na jan hankali da abin da zai sa namiji ya zina da ita. A ɓangaren sata sai aka ce wasariku wasariqatu, sai aka fara gabatar da namiji saboda shine maji ƙarfi wajen sata. An fahimta ai? To da wannan yana daga ciki. Sai an yi takatsantsan gaskiya. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duk abin da zai zamanto zai shafi mutuncinka, to lalle kai takatsantsan kansa. Kuma babu abin da ke saurin zuban ma mutum da mutunci sama da alaka da mace. Manzo Allah fa yana zaune an taso, yana tsaye an taso sallah asuba, bi ghalasin, kamar yadda mai ruwa ya faɗa, da duhu duhu haka, duku duku, annabi ya tsaya yana magana da wata. Ashe matar shi ce yake magana da ita. Sai ga wasu sahabbai sun zo, amma su ba su gane matar shi ce ko ba matar shi ba. Shi kuma annabi sai sauri ya dago su, dan tunda ba su gane cewa matar shi ne ko ba, da suka zo suka haka suka ga manzo Allah ne, amma ba su gane wanda yake da, sai suka yi haka haka zai su wuce. Zan ce ku zo, ku zo, ku kalle ta, matata ce. Maganan kenan, manzan Allah da kanshi. Kaga dai sahabbai ne da ake cewa Allah ya ce wato da shiriyansu ne za ku wa in amanu bi misli ma me amantum bihi faqad ihtadaw, kuma su ne as-sabiquna al-awwaluna. Amma annabi ya fahimci wucewansu zai iya haifar da taraddudi. Da suka zo annabi ya ce matata ce. Da suka ce ya rasulullah, ba ya ba komai ba, wanda ya ce a shedan yana gudu a cikin ɗayanku kamar ta magudanan jini, zai iya canza tunaninku. Abin da ya gaya musu kenan. Da haka duk wani abin da kasancewa zai zama cin wato zubar da mutunci ne wanda ya shafi alaka da mace, wallahi kai nesa nesa. Amma ba haka ba, wallahi zaka sha mamaki. Shedan da kake ganin shi, inna shaytana lil insani aduwwun mubin. Allah ya shiryar da mu. Malam sai ci gaba da cewa sai ce me wala anar rashi wal murtashi fil hukumi. Allah ya tsine mai cin hanci da mai karɓan cin hanci cikin hukunci. Warrashi ya'ani as-sa'i bainahuma, shine wanda yake kai komo tsakanin masu hukunci, ka kawo kaza za mu rafa maka asiri, a juye shari'ar. An fahimta ai? Masu irin wannan lalle sa tabbata wuta suke ci. Sannan sai ya ci gaba da cewa wala ana man katama ilma, Allah ya tsine ma wanda ya ɓoye ilimi, ga ta ƙwara ƙwara ƙarara yana ganin ta, shi kuma ya ɓoye saboda yana so ya isar da manufansa. An fahimta? Sannan wala ana muhtakira, Allah ya tsine ma me ake kiransu ne? A ina mutanen da suke zuwa su ɓoye kaya sai ya yi tsada su fito da shi, shi ne muhtakir. Me ake ce su? Eh, others su. To tsinannu ne a wajen Allah. Sai ya ɓoye shinkafa, buhunan shinkafa. Haka aka dinga wannan mugunta a wannan ƙasa. Ana ma kai a ɓoye shinkafa, a aje ta, a taske ta. Allah ya sa duk wanda ya ɓoye, Allah ka sauko da abinci kai mishi saukan, Allah kai mishi saukan da ba ma tsammani, ya karye irin masu wannan halin. Wallahi saboda koyi su tsawwala ma ƴan uwansu musulmai. Shi wani ban san wani irin mutum ne ɗan Najeriya ba. Shi ɗan Najeriya kullun damuwan shi ya tsawwala ma ɗan uwan shi musulmi, ya tsawwala ma ɗan uwan shi. Kullun damuwan mu kenan shine mu kuntata. In ba mun ga ƴan uwan mu cikin damuwa ba, ba ma jin daɗi. Wani lokacin da zai ganka cikin damuwa, shi ranar zai kwana farin ciki. Haba jama'a. Eh, to in ai magana sai su ce to ku malamai kun zo kun ce ana fama da matsala a ƙasa, a lokacin Jonathan kun ce kun yi alkunuti, yanzu kun ce mu yi istighfari. Wannan wani irin abu ne? A'a, wallahi haka ake faɗi. Wai a lokacin Jonathan mun ce wai su yi alkunuti, sun ce amin. Yanzu lokacin Buhari mun ce a yi istighfari. A'a, yanzu me kuke so mu faɗa to? Ok, to alkunuti, to wani irin alkunuti muka yi lokacin Jonathan? Kuma mai alkunuti shi ba kafiri ba ne, wannan ba musulmi ba ne? Afa naj'alul mujrimina muslimina kal mujrimin? Za mu sanya musulmi ya zamanto kamar mujrimi ne? Ko ba komai kalmar shahada dai ta ishe mu. Amma sai gaji mutane suna cewa ai kaza kaza, waya mutuwa tashi. To yanzu me sai ku gaya mana way out, me za mu yi to? In ba istighfarin mu koma zuwa ga Allah ba, halin mu dai mu canza shi.
Jiya na faɗi a wannan karatu, wani yana ba da bayanin nan akan abin da ya shafa ya faru a Amerika. Wani an magana sai ce to ba ga Amerika ba suna abubuwa, me yasa Allah bai jeho musu wannan bala'in ba? To halinku ba iri ɗaya ne da halin 'yan Amerika ba. Domin ga misali nan kowa ya gane karatun, na ga malamin ana ta yada wannan karatun, na ce na ji daɗi da ya fito da wannan bayanin saboda mutane su gane inda matsalar take. Ya ce shi ɗan Najeriya ne ya je Amerika. Da ya je Amerika sai haɗu da wani abokinsa ɗan Amerika. A ina ne ba? Brazil ne ko? Ha, suna ɗan abota haka shikenan, wai sai suka fita yawo shakata a gari, wai sai ya ga wani ya fito da lasfika yana cewa akwai mai laifi a cikin ku ya fito ya zo ya same mu. Sai ya ga wannan mutumin ko ya tashi zai tafi, ya ce kai zo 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 kaka tafi. Shi ɗan Najeriya ke hana shi wannan baturen fita. Sai ce ya za ka fita, ai mu a ƙasar mu ba haka ai. Sai ya kubce hannun shi sai ya tafi. Yana zuwa aka kama shi da abin da aka kama shi na laifi, aka yi taksin nashi shikenan, aka yi mishi wannan shikenan, aka mishi hukuncin da ya dace, aka yi taksin nashi kuɗi, aka sake shi ya dawo. Yana dawowa bai sake kallon ɗan Najeriya ba, sai da ya kwana da kwanaki baya mishi magana. Sai da gaba ya je same shi ya ce da Allah an abin da na maka ne ka yi haƙuri. Ya ce ya za a yi ka zo ka koya min halin banza, mu a nan ba haka muke ba. Nan Najeriya na ka zo ka ce mai laifi ya fito ya fito. Ha? Kai ya za a nan Najeriya da zaka ga ai post ɗin mutum cewa ya tsinci naira 100,000 ya mayar ma mai shi, ka duba ko bai ka ga me za su faɗa. Sai ka ja sai ka jara cewa kai da arziki har ka mutu. Wallahi kuɗi 100,000 wannan samanin baksin da rahima ma'adudatin la yusmin wa la yughni min ka ɗan taka ce ka je ka mayar. Zagi za baka da fita hankali a ce me yasa ka je ka mayar, ba da ba wanda ya san kasa ta daga kai sai Allah, ka je ka istighfari ka tuba kawai. To kun gane cewa ga abin wannan shi ke wahalar da mu. To halin ma ba irin nasu ba ne, ko da su suke kafirai ba sa mugun hali irin mugun halin da muke yi. Shi kuma Allah dama ka'idar shi ba wai da me ya ce laysal birra an tuwallu wujuhakum qiblal me mashriqi wal maghrib walakinnal birra man amana billah. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Ku canza halinku ku gani. Duk musuluncin ku Allah sa ka ba kake kwana, in baka da kyawun hali Allah ba zai gyara rayuwanka ba. Duk musuluncinka. To da haka muna musulman ne amma halinmu ba na musulunci ba ne. Kun fahimta? Sai ran da halinmu ya dawo, kafirai za su iya sifanta da halin musulunci su zauna lafiya duk da kafirai ne. Amma ku sifanta da kuna ɗaukan sunan musulmai amma ayyukanku ba irin na musulunci ba. Ta ya Allah zai saurare ku? Ta ya Allah zai kawo muku mafita? To Najeriya mafi yawancin mu lalatattu ne. Na faɗa kuma ina sake maimaitawa. Wani zai iya faɗa ko a Najeriya ba ka duba ɓangare-ɓangare mana. A ina wannan musibar tafiya, kudu ko arewa? To me yasa? Saboda arewan mun fi 'yan kuɗin lalacewa. Eh, ka faɗa na faɗa haka. Maganan gaskiya ne. Eh, saboda Allah yana jeho musiba ne a inda mutane suka damalmale suka lalace. To mun fi su lalacewa, mugun halin mu yafi nasu, sai yasa su musiba bata yawa a can bata yawa a arewacin Najeriya. Haka sai mun dawo mun gyara. Wani in ya rage ka je ka ce na yi campaign na yi, shikenan magana ya kare ko? Tunda maganan campaign na yake magana sai a ce ka yi campaign kana kare gwamnati. Ba maganan kare gwamnati ba ne.
Haka kuma kamar Christmas za ga sun sauke kayan abinci, amma lokacin sallah za ga an haskaka, lokacin azumin amma Christmas za ga an sauke kayan.
To za ka an sauke kaya yanzu gashi nan misali ne yake ba in lokacin Christmas ya za a sauke kayan abinci ya kasa, idan lokacin sallah ya sai da azumi sai a ƙara kaya ya sama, saboda ɗan uwanka musulmi kai ya samu salama, kai ya samu salama. Lokaci yayi ko? To lokaci yayi, ina ga bari mu tsaya a nan wajen saboda mu ba masu tambayoyi tambayoyi. Muna da saƙonni amma ba zai yi ba saboda lokaci ya riga yayi, sai dai sakonnin nan kila su biyo baya gobe a can masallacin Malam Sha'ibu insha Allah ta'ala. A game da abubuwan da ya shafi zagin sahabbai a ƙasar nan, akwai wasu abubuwa da na ɗauko amma tun da lokaci yayi ba zan gabatar da su a nan ba. Sai dai duk wanda ya bi mu ko online ko karatunmu na masallacin Malam Sha'ibu wanda ya samu halatta, za mu wato ainihin gabatar da wannan sako insha Allah ta'ala. Ina ga Bari mu samu wajen tsayawa anan, sai mu tashi wala ana man akfara musliman ko. To in an kira sallah sai masu tambayoyi su yi tambayoyi, sai mu wato ainihin ya addu'a insha Allah ta'ala.